Wagga za ka tashi ya ayyuhan nabi ko? Innal ladina yu'zuna ko, to sai ka sake ina ta salati ne. To sai wannan da mun ka ajiye kanta. Ta ka ajiye. Yawwa, shi kenan.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda haka, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci mai tara albarka, lokacin da muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan masallacin Rabi Hara da ke ƙarƙashin mu'assasar ta da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau. Shirin da Alhaji Umaru Salisu Duki ya ɗauki nauyin kawo muku. A wannan rana muna 1 ga watan Ramadan na hijira ta 1442, daidai da 13 ga watan Afrilu ta shekara ta 2021. A shekarar ta gabata ta hijira 1441, mun kwana aya ta 55 a cikin suratul Ahzab, kuma insha Allah a wannan aya ce za mu tashi domin nan ne ke da gaba. Kafin gabatar da karatu a wannan rana, ana kira ga dukkanin masu sauraron mu da ke cikin wannan masallaci da ma na waje, cewa da Allah sanya wayoyinsu silent ko kuma su kashe. Malam Muktar Hamza zai ja baki yayin da wato Imam Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah zai gabatar da fassara. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa da ababen za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana irin wannan rana, 1 ga watan Ramadana na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1442, daidai da sha nawa ne? 13 ga watan 4, 2021 miladiya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa shekaru masu yawa. Alhamdulillahi, a wannan karo Allah ya gwada mana an dawo cikin masallaci domin gudanar da tafsirin kamar yadda an ka saba, akasin shekarar da ta shuɗe wadda ba a samu yin tafsirin bayyane ba a ko'ina cikin wannan ƙasa. Allah ya kawar mana da ita wannan cuta wadda taka zama dalilin samun matsala ga wasu al'amura na addini.
Idan ba a manta ba dai 'yan uwa, an saba kahin a lokacin buɗe tafsiri ɗin a ɗan gabatar da wani gajeren bayani. To gajeren bayanin shine Alƙur'ani littafin Allah ne. Duk wata shiriya da aka nema tana cikin littafin Allah. Duk wani adalci da aka so a bisa bayan ƙasa to yana cikin littafin Allah. Alƙur'ani littafi ne na tsari, littafi ne na siyasa, na tattalin arziki, na zamantakewa. Kai bal shi Alƙur'ani tibyanan likulli shay'in, bayani ne akan komi. Ma faradana fil kitabi min shay'in, in an ɗauki Alƙur'ani ga wagga aya, amma tibyanan likulli shay'in, to ko menene akwai bayani ɓangarori daban-daban na rayuwar al'umma, tun daga aƙida, ibadodi, mu'amaloli, zamantakewa, siyasa, tattalin arziki, tsarin tsaro, ko menene dai Alkur'ani shine asali. Mala Abdullahi bin Fodiyo, Allah ya mashi rahama, yana cewa kullul ulumi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Duk wasu ilmoma daga Alkur'ani aka ɗebo su. Shi manba'ul ulumi, maɓuɓɓuga ce ta ilmoma. To bisa ga haka, kamar yadda an ka saba gudanar da tafsiri, duk wata aya wadda aka kai gare ta, abinda ta ƙunsa na bayani, ko dai matsala ce ta fiƙihu, to akan tsaya a yi bayani a faɗaɗa game da wannan matsala wadda duk an ka cimma. In wata matsala ce ta mu'amala ko ta menene, akan tsaya a ɗan faɗaɗa bayani, a dibo inda malamai suka yi wasu suka yi bayani a cikin tafsiran Alkur'ani mai girma da sauran littattafai, sai a zo a faɗaɗa bayani don ya zama in an karanta wannan matsala to an wuce ta. Bisa ga wannan tsari, insha Allahu za mu ci gaba da gudanar da shi wannan tafsiri. Fatanmu ga 'yan uwa masu saurare, a yi kyakkyawan saurare, mu zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda za su saurari magana su bi ahsanahu. Kada ya zama mai saurare kuskure ɗaya ka nema a yi. A ɗan adam dole sai ya yi kuskure. Alƙur'ani gulbi ne, wa ba'du fal qur'anu baharun zakhir. Shi Alƙur'ani gulbi ne mai tozaye, to dole sai an samu kuskure. To ba kuskura aka nihi ba, daidai ɗan aka nihi, ya zama cikin manufar sauraron ka abinda a daidai. In kuma an samu kuskure ɗin, to sai a gyara. Kamar yadda mun ka sha faɗi kullum, ƙofa buɗe take, da an samu kuskure cikin fatawoyi ko cikin bayanai, to sai a zo a yi bayani ko a rubuto ko a turo. In dai ya tabbata kuskuren nan, to da izinin Allah za a gyara. Sannan tsarin da aka yi na tambayoyi dai, kamar yadda an ka sani, ya an ka rubuto tambayoyi, duk tambayar da tana da buƙatar sai an nazarta, to ba za a gabatar da ita ba nan take, za a koma a yi nazarinta. Akwai masu tace tambayoyi ɗin don a faɗaɗa a hitar da bayani cikakke. In ka ga an karɓa tambaya nan take, gajeruwar tambaya ce wadda tana da buƙata a yi bayani nan take. Musamman ana gabatar da alwaƙe, duk tambayar da ta shahi azumi, take da alaƙa da azumi wanga wanda muke cikin shi, to ana gabatar da ita nan take. Ya an ce alaƙa da azumi, ko dai alaƙan mata masu haila game da haila da azumi, mai ciki da azumi, marar lahiya da azumi, wasu matsaloli waɗanda suka shahi masailu saumi, to tambayoyi ne na gaggawa waɗanda ana cikin wannan al'amari ɗin, to nan take za a karɓa. Kamar yadda na ce, ƙofa mabuɗe take wajen duk wata nasiha da irshadi. Kuma muna godiya ga 'yan uwa waɗanda idan sun ji wurin da ya kamata a jawo hankali ko a yi tambihi, to sukan aiko.
Wani tambihi ɗaya da yake kawai ƙila ka ba da bayani cikin wani abu, wani da can sai ya ji cewa ga ko wani littafi da ka duba shi, ko ga wani tafsiri da ka diba shi, da ka samu bayanin da ya wuce wannan. To da ya sanar da kai haka, sai ka je ka ɗauko wannan littafin, to sai ka duba, to sai ka ƙara samun bayani. To irin wannan muna godiya bisa ga wannan. Kamar yadda an ka saba ga fatawa, ana ƙoƙari a ba da fatawoyi bisa ga abin da magabata suka rubuta. Abin da ya zama dole da mazhaban Malikiya wadda an mai tarin jaya a nan, to za a yi bayani a ce ga ita za a gabata, a ce to wannan mazhaban Malikiya ce saboda littattafan da an ka karanta tun daga na ƙasa har manya waɗanda an ka karanta an ka sani a ƙasar, to shi kenan. Amma ba zai hana a yi bayanin wasu mazhabobi ba, ba zai hana a yi bayanin fiqhus sunna ba game da al'amura. Dole wani lokaci sai a kawo irin waɗannan abubuwa bisa ga bincike wanda an ka yi. Muna roƙo ga Allah al'aliyyal azim ya yi mana muwafaƙa, ya ba mu ikon faɗar daidai, ya tsare mu daga bin son zuciya, a aza littafin Allah gaba, amma a saki littafin Allah kuma a koma bisa ga son zuciya. Wannan haɗari ne. Ƙwamma ma a ce mutum bai yi tafsirin ba ko bai yi tarjama ba, da ya yi mashi rihin asiri in dai ka sa littafin Allah gaba, amma buƙatar ka son ka biya ko kana son ka fashe haushi, to wannan haɗari ne wanda yake ba ɗan ƙarami ba. Insha Allahu za mu ɗan koma aya ta bara wadda ita ce muka karanta. To kasancewa ƙarshe-ƙarshe ne, akwai bayanan da suka rage ba mu da yin su ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala ce inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa makusanta, yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi. Wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai ba ala nabiyin ba, ba wani annabi ba, wanga annabi khairul anbiya'i wal mursalina, lalle Allah da mala'iku suna yi mashi salati. Kun ga sai da an ka zo da cewa lalle ɗaukaka ta tabbata ga shugaban halitta. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda na yi imani, sallu alaihi, ku yi mashi salati, wa sallimu taslima, kuma ku neman mashi aminci aminci. An riga an yi bayani shi salati a ce Allahumma salli ala Muhammadin, bakin salli ala Muhammadin shi a salati, wa sallam shi an maganar taslimi ɗin nan, ya ce sallallahu alaihi wa sallama, to an haɗa salati da taslima. Assalamu alaika ya Rasulallah ya zama taslima kenan ne. Shi yasa hadisin Ka'ab ibn Ajara radiyallahu anhu ya ce mun ka ce ya Rasulallah, mun dai sanya da za mu yi maka sallama, to fa kaifa nusalli, ya za mu yi maka salati? Saboda su sahabbai Allah yarda da su, duk abin da za su yi suna son su yi abin da suka ciroto an khairul bariya, ba su son su yi bidi'a ko su kago. To ya shi salatin duk da Larabawa ne, amma sai sun ka tambaya ya za mu yi maka salati? Sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa innaka Hamidum Majidun, Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Wannan ɗaya daga cikin lafuzza wanda a tabbatacce waɗanda sun ka inganta an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A shekarun da muka taɓa karanta ita wannan sura, mun an yi ƙoƙari an cire ke lafuzza na salati waɗanda babu kokanto su sun inganta, karantarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ciki akwai gajere, har gajere akwai Ya zan kana sha'awar kai salati da abin da ya inganta, don kai ka san abin da ya hito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce abin da ya hito daga bakin kowa. Duk da zaka samu wasu alfazu na salati waɗanda ba annabi ne ya faɗe su ba, wasu sahabbai ne, wasu tabi'ina. In ka duba Imamu Ibnu Kasir rahimahullahu ya kakkawo irin waɗannan salatota. To amma dai wanda an ka ruwaito daga bakin manzon Allah, to ga su. Na ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa azwajihi ummahatil mu'minina wa zurriyyatihi wa ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan Imamu Muslim da Abu Dawud na ruwaito shi, ɗaya kenan. Na biyu cikin Buhari, wancan da mun ka karanta, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sahihi a cikin Buhari da Muslim. Sai salati na uku wanda yake cikin Buhari daga Abi Sa'id al-Khudri, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima. Wannan cikin Sahih al-Buhari. Sai kuma wani lafazi na salati wanda shi ma ya zo cikin Buhari din, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Sai kuma wani lafazin salati wanda Imam Buhari ya hitar daga Abi Humaid Sa'idi radiyallahu anhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Wannan shi ma cikin Muwadda akwai shi, in watan tare da ƙarin fil alamina. Cikin Abu Dawuda akwai wani gajeren salati kuma ya inganta idan mutum na son ya riƙe gajeren salati, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ali Muhammadin, ɗai kenan. Akwai kuma wata riwaya wanda ya yi wannan gajarta, shi ma ya inganta, shine na bakwai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. To kaga mai son yayi salati da yawa yayi 1000, ai ya his gajere. To cikin wanda ya inganta, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kuma shi ya inganta wa daga bakin khairul bariya. Na'am, wannan shine na bakwai. Sai na takwas, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi, bakin nan Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi, shi ma wannan ya inganta. Sai na tara, cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. To amma shi ya zo da kama barakta, wanda yake ce to duk cikin waɗanga riwayoyi wanga ɗaya adda magana, wanga na ƙarshe shi an kai suka ga riwaya shi bata inganta ba. Duk riwayoyin ga da sun ka inganta ba su zo da lafazin sayyidina ba, ai an gane, ba su zo da lafazin haka ba dukkan wanda ta inganta. Akwai lafuzan da sun ka zo ga alamun salli ala sayyidina Muhammadin, to amma ba waɗanda an ka ruwaito daga khairul bariya ba, bi ma'ana wasu lafuzza na malamai za ka samu wasu salati haka. Kuma wanda ya inganta, mafi yawan waɗanda sun ka inganta ba su zo da warham ba. Za mu ga wani salati wanda a cikin risala ya zo da lafazin warham Muhammadan, to amma lafazin da shi ba daga manzo Allah an ka ciranto shi ba alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya inganta bai zo da wannan ba. Wannan yan uwa yana daga cikin lafuzan salati wanda an ka ruwaito. To abu na ƙarshe, wuraren da an ka sunnanta an ka so a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallama bayan an kammala kiran sallah. Na ɗaya, idan ladan ya kammala kiran sallah, in ka ko dai nan take ka yi ma annabi salati, ko kuma in ka gama wagga Allahumma rabba hazihi da'wati tama, kana gama ta kuma sai ka tashi sai ka yi salati. Sunna dai ne in an gama kiran sallah ka yi ma annabi salati. Wuri na ɗaya kenan. Wuri na biyu, in an kammala iqama, ba'dal iqama, bayan iqama.
Kaga mai iƙama ciki zai yi ashhadu anna Muhammadan, to yi ma annabi salati. Wuri na uku, lokacin shiga masallaci da lokacin hita. Bismillahi Allahumma salli ala Muhammadin rabbi gifirli zunubi, gashi nan sadda zaka shigo, wa mutahali abwaaba rahmatika. To duk zaka shiga masallaci sai ka yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, bayan tahiyar ƙarshe, tahiya bata cika ba idan baka yi ma annabi salati ba a tahiyar ƙarshe sallallahu alaihi wasallam wadda zaka sallame. Na biyar, a wurin janaza, dole a wurin janaza sai an yi ma annabi salati. Don haka hanya watan sifa mahi sauƙi ga janaza, Allahu akbar, an kabbara, to sai ka yi fatiha. Don wani kahin ya iya alhamdulillahi allazi ahya wa amata walhamdulillahi allazi yuhyil mauta lahu al'azmatu wal kibriya wal, to wani shi sababi za a iya wannan ne. To ga fatiha kuma riwayoyi ingantattu sun zo da fatiha, to a koya mai abin da an mai sauƙi tunda da an rushi an ka an ruwaito, to sai ka haɗe, sai ka yi fatiha, sai a ce mutu yi fatiha. To da an yi kabbara ta biyu, Allahu akbar, to sai a yi ma annabi salati. Wanga Ibrahimi aka so ko kuma irin waɗanga waɗanda an ka ruwaito su ne aka so a yi nan niya. Duk wanda ba wannan ba, su waɗanga salati sun doke duk wani salati wanda ba shi wannan ba. To ana so a yi ma annabi salati a lokacin janaza. Sai wuri na shidda, wurin tsakanin kabbarorin idi. Ya an ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin allahumma ghafirli warhamni. Wannan shi Ibnu Kasir ya ce an ruwaito daga Ibnu Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari da Huzaifa, duk suna yin wannan niyya. Sai wuri na bakwai, abin da Tirmizi ya ruwaito wurin addu'a. Lalle addu'a tsayayya ce tsakanin sama da ƙasa, ba ta hawa sai an yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in za a yi addu'a aka cewa jama'a a yi salati ga annabi, ko za ka yi addu'a ka haɗa da salati, shi salatin shi zai ƙarfafa addu'a ta tahi. A yi ma annabi salati wannan lokaci. Wuri na takwas, wata wurin fara wani al'amari, ka fara da gode ma Allah ka yi salati. Kaga ko huɗu ba ɗaura aure za a yi huɗubatul haja, ko aure za a ɗaura, ko menene za a sa salati ga annabi ciki sallallahu alaihi wasallam. Wuri na tara, abin da ashabu sunan sun ka ruwaito cewa watan ga wutiri, ga abin nan, ga alqanut, wani alqanut na wutiri wanda adda Allahumma ahdini fi man hadaita. To cikin riwayar Nasa'i wa sallallahu ala Muhammadin, ko alqanut ko da wanga qunutun nawazil, to sai an sa salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wuri na 10, daren Juma'a da yinin Juma'a, waɗanga kan lokuta su ne adda a so duk sanda kaka salati, to babu inda aka so ka yi salati da yawa kamar daren Juma'a ko yinin Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yi mani salati a waɗannan lokuta. Na 11, wurin huɗuba, wajibi ne ga mai huɗuba ya yi ma annabi salati bisa mimbari. Da liman zai ƙara huɗubar shi guda biyu bai yi ma annabi salati ba, to ga Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad wanda Ibnu Kasir ya kawo, huɗuban ma ba ta yi ba. An gane, ya ce gaba ɗaya ƙi ba annabi salati, to ba ya yi ɓanna. Su Imamu Maliki da sauransu suka ce to huɗu ba ta yi, amma dai ya yi mugun abu. Sun ce su a wurinsu mahi karamcin huɗu ba in limai ce alhamdulillah, in ya ce alhamdulillah ya ayyuhan nasu ittaqullaha, to shikenan sai suka ce ta yi, amma dai ya yi mugun abu. Wuri na 12, lokacin ziyarar kabarinsa sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da ya taya wannan wuri to ya mashi salati da sallama. Akwai hadisin da Imamun Nawawi ya inganta shi cikin littafin Al'askar, ya ce babu mutumin da zai je wurin kabari na ya yi man sallama face Allah ya mayan man da ruhi na in mayan mashi da sallama. Duk mutumin da ya je wannan wuri. Kuma ya nuna cewa akwai wanda ya ce ga danganan shi akwai abin dubi cewa wanda ya man salati wurin kabari na zan ji shi. To wanga akwai magana cikin danganan shi bai inganta ba, amma dai wancan ya inganta. Wuri na 13, bayan talbiya. Talbiya wagga da aka yi lokacin hajji, in ka yi talbiya, ka yi talbiya, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, a sa salati.
Wuri na 14, lokacin da kunnen mutum ya yi dim, irin abin nan mutum ya ji kunnen shi kawai ya yi dim, ta ɗaninul uzni, to sai mutum ya yi sauri ya yi ma annabi salati a wannan lokaci. Da shi ma an kawo shi, Ibnu Hajar ya ce an so salati, a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam wannan lokaci. Ya ce in saha fi zalikal khabar ala anna al-imama Ibnu Khuzaima qad rawahu fi, shi Ibnu Khuzaima ya ce hadisin ya inganta. Wuri na 15, sanda za a rubuta sunansa ko za a ambace shi in ana karatu sallallahu alaihi wasallam. Duk za ka yi rubutu, in ka rubuta sunan shi to ka yi mashi salati in ka rubuta sunan shi. Yawwa, a cikin tafsirin Ibnu Ashur rahimahullahu ya kawo yaushe an ka fara yin wannan salati na in an rubuta sunan shi da menene da menene, ya kawo bayani mai tsawo. Wuri na goma wannan kenan. Wuri na 16, wajibi ne a yi salati ga annabi majalisi. Duk sanda an ka zauna wani majalisi, to kada a watse ba a yi ma annabi salati ba. Ba mutane ba su taɓa zaunawa ba a majalisi ba su ambaci Allah ba, ba su yi ma annabi salati ba, face zaman su ya zama hasara da tawayewa. Na 17, lokacin tsanani da zulumi, ya an shiga tsanance tsanance, to a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kawo mu mutane da wannan zulumi. Na 18, sahe da marice, irin na sahe da marice. Kaga wani ya saba duk sahe sai ya yi ma annabi salati 100 da marice 100, wani da sahe 300, wani ma 1000 zai yi, da sahe 1000 da marice 1000, irin wannan ne. Na 19, lokacin haɗuwa, sadda kun ka haɗu da ɗan uwa ku yi musafaha kuma a yi ma annabi salati. Na 20, za a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallama in an ambaci sunan shi ko ina ne, saboda hadisa albakhilu man zukirtu inda hu falam yusalli alayya, wanda an mai rowa wanda an ka ambace ni wurinsa bai man salati ba. Na 21, wurin arwalla, in an gama arwalla ana yi ma annabi salati. To waɗanga dai su ne wurare ɗaiɗaiɗai 21 waɗanda aka son a yi ma annabi rahama, salati, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na'am.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
To bayan wannan shikenan. To sannan shi malam ya yi magana cewa shi annabi aka yi ma salati, ba a son wani a ce a yi mashi salati kamar sahabbai da tabi'ina, sai in za a yi masu taba'an, kamar ka ce Allahumma salli ala Abubakar, ba a sa haka nan ne. Watan ya ce keɓance wali anna salata ala gairi rusul sara shi'arar rafila. Malam Abdullahi ya ce salati ga waɗanda ba manzanni ba shi'ari ne na rafilawa, wato su rafilawa su ka yin wannan, shi'a rafiliya, to su ne ka yin irin wannan. Don haka ba a son a keɓance sai waɗanda za a yi musu taba'an. Kaga su alu Muhammadin dole a yi musu salati taba'an, don duk salatin da ya zo, ai kun ga duk wanga lafuzza da mun ka waɗi wajen abin nan, babu ashabi ciki, babu ashabi ciki. To in za a yi taba'an Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi, wannan a matsayin taba'an, an fahimta. Akan samu wasu za a ambato a ga cewa an faɗi Aliyu a ce alaihi salam ko Fadima alaihi salamu, wannan koda malamai na ahlus sunna wasu sukan rubuta haka nan ne, amma dai ba shine abin da ahlus sunna sun kahi zaɓa cewa dai radiyallahu anhu, radiyallahu anha. Amma dole a yi musu salati in an yi ma annabi salati, dole a sa ahlul baiti. To sai ce innal lazina yu'dhuna Allah wa rasulahu, lalle waɗannan da ka cuta ma Allah da manzo. Faɗin Allah nan tauɗiya wata mataka ce, isharan bi anna iza a rasulihi iza lahu, don a sanar da cewa cuta ma manzo Allah cuta ma Allah ne, nan ba shi Allah yaka nihi kan shi ba. Wakila iza'ullahi, ko kuma ai cuta ma Allah nisbatu ma la yaliqu bi jalalihi ilaihi, a danganta abin da bai kamata ga girman Allah zuwa gare shi ba. Wa iza'u rasulihi, shi ko cutata ma manzon shi bil qawli ka sahirin sha'irin, Irin waɗanda suka ce ma annabi mai sihiri sallallahu alaihi wasallam ko mawaƙi. Wa bil fi'li ka kasri rubaiyatihi, kama waɗanda suka kare haurin manzo Allah a wurin yaƙi, wa shajji ra'sihi, da kuma rotsa kanshi. An taɓa ranar da suka zo suka rotsa kan manzo Allah, ila gairi zalika. Wa fihi hamlul lafzil wahidi ala haqiqatihi, cikin wannan an iya ɗaukar lafazi guda akan haƙiƙar shi wa majazihi. Wallazina yu'zuna, asalin masu cuta ma annabi, humul kuffar. Cutata ma manzo Allah kafirci ne. To yawan ka samu musulmi mai da'awan musulmi ne amma yana cutata ma khairul bariya, yana faɗin miyagun maganganu ga manzon Allah, to ya bani ya lalace. Ga dai sakamakon da Allah ya faɗi ga wanda ya cutata ma manzon Allah, la'anahumullahu. Sakamako na farko, Allah ya la'ance su, ya nisantar da su daga rahama, ya tsine masu, ya ɗebe masu albarka. Shi Allah ana duk mai cuta ma manzon Allah, Alƙali Iyad ya ce ko da kulamati zufurin, watan gwargwadon yankin akaiwa. Tar da irin wannan lokaci da mun ka zo da sunan karatu hili ana faɗin kalmomin da basu danganta, basu cincimta ba da khairul bariya. Tir da irin wannan, ko kuma a ɗauko littafan musulunci a ce nan an ka gano yi ma annabi wannan ƙazafi da jafa'i, amma duk magabata ba su gano haka ba, sai yanzu wanga ƙarni, sai cikin wanga ƙarni an ka gano haka. Wannan al'amari ya yi muni ƙwarai da gaske. Allah tsare mu. Wannan ɓata ne da halaka fi duniya wal akhirah. Allah ya tsine masu duniya kuma ya tsine masu lahira. Don haka mai cutata wa manzon Allah, ba ma sai ka ce ba, in ma kai ba ka iya tsine mashi, to Allah ya tsine mashi, shikenan. In kai har ba ka iya ce la'anahu Allah, to Allah ya tsine mashi. Da ka je ka ba mutane wuri. Kai in kana ganin nauyi ne a hito mutumin da ya cutata ma manzon Allah a hito hili a ce Allah ɗebe mashi albarka, kai kana ganin an yi an cika, to Allah ya ɗebe mashi albarka. Kai koma ba mutane wuri, koma can gehe. Allah da manzo da muminai sun ɗebe ma mutum albarka. Duk mutumin da ka wani istihza'i da mugunyan magana ga khairul bariya, har dai a ɗauki fassara a fassara, a ɗauko irin hadisan da a cikin su Buhari da Muslimu a canza fassara don ɗaya a sa wani abu ga khairul bariya, ko kuma a zargi su waɗanga a'immatul huda cewa sun taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan haɗari ne ba ɗan ƙarami ba. Wa adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya tattalan masu azaba mai walakantarwa, ita ce azaba wuta, saboda walakantar da manzon Allah da suka yi sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Na'am. To Allah saka ma Alƙali Iyad da mafifici alkhairi wanda ya rubuta wannan mashahurin littafi nashi Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Munan ƙasar Hausa sai ana ce mata Ashafa, Ashafa, amma dai Ashifa bi ta'rifi, sanar da huququl Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Akwai sharhohanta irin Nasimu Riyal fi sharhi Shifa Qali Iyad, akwai sharhin ta nan Mala Aliyul Qari, akwai dai sharhoha da dama wanda ya yi bayani akan hukukul Mustafa, haƙoƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ciki za ka ga haɗarin walaƙantar da manzon Allah da danganta abin da bai dace ba da su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin inda ya kai duk abin da aka bayani yayi bayani son manzon Allah, haƙiƙanin son manzon Allah menene kaza menene, babu abin da bai bayani ba wannan littafi. To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. An yi tahariji, akwai wani bugu wanda an yi taharijin hadisan na Ashifa ɗin, an hitar da su waɗanda suka inganta, an tabbatar da ingancinsu. To Alƙali Iyad Allah ya ɗaukaka shi saboda wannan hidima da ya yi ma khairul bariya, wannan hidima da ya yi ma annabi, kuma ya wuce kowa a wannan ɓangare. Littafi ne mai bayani akan hukukul Mustafa. To alƙali Iyal Ashifa ya tsere ma kowa ne. To sai ya ce wallazina yu'zuna almu'minina, waɗannan da ka cutata ma mu'minai, banda ma cutata ma Allah da manzo. Mala ya ce wa amma iza lam yakun kazalika, amma cutata ma mu'minai shi bai zama kamar haka ba, ba kafirci ba ne.
In ka cutata ma mumini dan uwanka, baka zama kafiri ba, ka zama mai laifi. Amma in ka cutata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka zama tsinannen Allah. Ya ce wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati, waɗannan da ka cutata ma muminai maza da mata, kamar munafukai, su kullum haka suke, wa ahlul ibki, da yan kiran ƙarya. Ai ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su aka ta magana a zubar da kimar su, a janye darajar su, a danganta masu abin da bai kamata ba, a ce su ba su son manzon Allah, a ce su maƙiyan manzon Allah ne, a ce sun yi ma annabi ƙazafi, sun gaya ma annabi mummunan magana, a ce ma watan sun nuna watan tare ɗaya suke da shi, duk munafukai ne, ba su son shi. Ku duba irin waɗannan abubuwa. A ɗauko su Buhari da Muslim, waɗanda suka yi ma addinin Allah hidima, suka yi ma sunnan manzo Allah hidima, har malaman duniya sun ka yadda da Buhari da shine imamul muhaddisina. Mai waƙa na cewa ta shajara qaumun fi Bukhari wa Muslimin ladayya faqalu ayyu zaini yuqaddamu, fa qultu laqad faqa al-Bukhari sihatan kama faqa fi husni sinati Muslim. Waɗanga Buhari da Muslim wa imamal muhaddisina li imamun Nawawi, jama'a, Nawawi shi ka cewa imamal muhaddisina, duk duniya ta yadda Buhari da Muslim imamal muhaddisina. To in an ka rosa Buhari da Muslim, aka fasikantar da su, an ka mai da su makiya, to yana daga cikin cutata wa muminai, maza ne ko mata. Ka zo ko su ka dora, ka yi ƙazafi, ka yi jafa'i, ka yi masu kiran ƙarya, ko ka watsa, ko wani ya yi ka watsa. Wannan wani yana daga cikin illola. Muna jawo hankalin matasa, wallahi ka faɗi alkhairi ko kai shu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fal ya kula khairan aw liyasmut. To ya faɗi alkhairi ko ya shu. Don haka dan uwa, rubuta alkhairi ko kuma ka bari, ka bar waɗannan rubuce-rubuce in ba alkhairi za ka rubuta ba. Rubuta sharri da cin zarafin mutane, in ka rubuta ƙazafi ka watsa, kai ma wani ƙazafi don ba ka son shi, ko ba jam'iyyar siyasar ku guda ba, ko ba ƙungiyar ku ta addini guda ba, ka jefa mashi jafa'i ka watsa, to adadin duk inda ka kai sharrin nan ranar lahira, to za a zo a yi maka hisabi. Kama kanka dan uwa, ka kama kanka. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji da gani da duk komai sai an tambaya. Rubutun nan da kai sai an tambaya, sai ka maimaita shi gaban Allah. Ko kuma wani yayi kai ka iza, ko kuma ka ji daɗi wanda an ka ci zarafi ba naka ba ne, suka ci ba da yayi kyau, tura iza. Wanda an ka ci zarafi ba malaminka ba ne, ba fahimtar ku guda ba, ba ƙungiyar ku guda ba, a ɗan siyasa ne, ba jam'iyyar ku guda ba, jira ɗaya kaka cewa a tura shi kenan ne. To har an shiga cikin wani su'ul adabi. Mutumin da za ka gani wani ɗan daba, ɗan tasha, shi zai zungura ma shugaban addini zagi. Allah ƙalli wanda zai zungura ma zagin nan ya karantar da mutum 1000 littafin Allah, shi ko bai karantar da kowa ba, shi zai zungura mashi zagi. Ko kuma shugabanni za a mai da su kamar shugabanci yana da daraja, yana da kima kowane irin lokaci, to sai a mai da shugabanni kamar wasa, a yi ta zagi, a yi ta menene da sauransu. Ko sun yi ba haka da aka yi ba, sai a yi musu nasiha, sai a yi musu. Ɗazu ina karanta wani wata abin nan mauke na Maroko ne, kai ministan lamuran addini sai ka hito ka ce ba za a yi sallar magariba, sallar isha'i da subahin ba cikin masallatai. Kaga dai abu ne wanda ba daɗi, ba mai kyau ba. To amma nau'o'an kalmomin da maimakon a tsaya sai aka ce minista la'anaka Allahu wa la'ana abaka wa jaddaka wa ummaka wa ummaha. To ka gani, da uba ne da kaka ne duk sun shiga, da uwa ta da uwarta ita. Wani ya ce wuzarat shu'uni suhuyuniya, ba ma'aikatar lamuran addini ba, ma'aikatar yi ma Yahudawa. An sani su abu ne wanda mutane ba su ji daɗi ba, tunda duk ƙasashen da aka kusa ga Maroko sun bari a yi tarawihi, iyaka dai an rarrage. Amma ita Maroko sai sun ka ce ba su bahin ma da isha'i ba a mayin su cikin jama'a. Amma kuma kwanaki an kai ta bukukuwa Maroko, an yi ta bukukuwa.
To irin wannan kenan ne. To wani abu ma baka tabbatar ba sadda an ka ce wane yayi, kai baka tabbatar ba, ka bari sai ka tabbatar. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. To sai ce bi gairi maktasabu, ba su yi ba. To faqad ihtamalu buhtanan, sun ɗauki kiran ƙarya, ta'ammalu kaziban, sun ɗauki ƙarya fi ramyil bari'i, sun jehi wanda bai ji ba bai gani ba. Mutum bai ji ba bai gani ba kace yayi wani hau zalika. Wa isman mubina, sun ɗauki zunubi mabayyani, domin akwai zagi ciki, akwai giba, akwai gilma tariyar al'afa'i masu kamun kai in sun hita. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
To wannan aya wadda aka karanta, duk mai biɗar dalilin hijabi cikin Alkur'ani mai girma to ya zo ga wannan aya muhkama, kuma bisa ga ittifaƙin malaman tafsirin duniya ba shafaffa ba ce, haka sun ka faɗi, babu inda an ka ce an shahe ta. Za ka ji magana ta yi magana cewa hijabi da kuma yadda Allah ya kaso mata su fita a cikin wannan aya. Bari mu fara fassara aya. Subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ce ma matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai na duniya. Matarka ba ta ciki? To ga umarnin na Allah, yudinina alaihinna min jalabibihinna, ka ce su kusantar da jilbab. Kun ji kalmar jilbabu ta zo cikin Alkur'ani. Shi jilbab jam'u jilbabi wa huwa as-sawbu allazi yasturu jami'al badani, suturar da karihe dukkan jiki, fawqal khimari wal izar, watan saman mayahi da izar, watan babbar taguwa wadda take ta sauka har ƙasa, shi aka ce ma jilbab. Ka ce su kusantar da jalabibihinna, su saukar da su, ayyurkhina ba'dha alal wujuhi, wai bayan sun sa su ɗauko su sako har kusan huska, watan ga su bayyana da wuyan su, gada aga kumatun su, gada aga menene abinda Allah yaka buƙata a kenan niya. Zalika adna, wannan shi an mahi kusa an yi urafna, a gane su ƴaƴa ne, fala yuzaina, ba za a cuta masu ba. Wa kana Allahu gafuran rahima, Allah ya zamo mai gafara mai rahama. Yace wa kana buyutul Madina la kunafa laha, lokacin da mata suke hita a wancan lokaci gidajen Madina ba su da makewayi. Lokacin saukar ga aya, mata na hita don biyan bukatunsu zuwa gehen gari in duhu yayi. To akwai fasikai masu tariyan matan cikin munafukai. Di ba wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu munafukai ya ta'arraluna lahunna lishtibahihinna bil ima'i, saboda sun yi kama da kuyangi, bi adami talaffu bil jalabi, saboda ba su sa manyan jilbab ba, ba su lullubu da jalabibu ba. To sai suna tariyar su. To sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce fa amara Allahu rasulahu, sai Allah ya hori manzansa sallallahu alaihi wasallam ya hore su bima zukira, da abin gada an ka faɗi, limtiyazi simatihinna, don rabuwar alamar su an simati nisa'il jahiliya, don su bambanta daga alaman matan jahiliya wal ima'i da kuma kuyanga. Matan jahiliya su ne ka hita da gyale, su ne ka hita ba lullubi. Har yanzu duk macen da ka ga mumina ta hito da gyale, to mata jahiliya ce ita, ya jahiliya ce. Kila tana koyi da Turawan yamma ko tana koyi da maguzawan Indiyan ko sauransu, amma dai ba sahabbai ba, ba magabata ta ka koyi da su. Duk matar da ka gabata son sa lullubi na shari'a, ita tana son ta bayyanar da tsirecin jikinta, to wannan mata fasika ce, Allah tsare mu. Na Malam Sabuni, Allah ji kanshi, mai littafin tafsirin Safwa, wanda bai daɗe da rasuwa ba, wata wancan da ya shuɗe, tsawon lokaci yana nan da rayuwa, ya yi jinya doguwa, Allah ji kanshi da rahama, wanda da daddare tafsirin shi ne muke karanta, tafsirin Sabuni. Ya ce game da wannan aya, ya ce ai ka ce yalbasnal jilbabal wasi, Su ɗaura jilbab mai faɗi. Sharaɗin suturar da mace za ta hita da ita tana da faɗi. Duk suturar da in mace na tahiya ana ganin motsin jikinta, to ba ta musulunci ba ce, a ga kaririyar jikinta. A'a, duku duku take haka. To shi a sharaɗin sutura wadda a ta musulunci. Sannan allazi yasturu mahasinahunna wa zinatahunna, suturar da za ta rihe kyawunsu da kwalliyarsu. Sannan na uku, wa yadfa'u anhunna alsinata su'i, suturar da za ta kare masu miyagun halussa. Ai ta dibi, tunda akwai 'yan baka da ta ta tsirara za su yi ta magana, waccan wacce ce, kaza kaza kaza. Sannan wa yumayyizuhunna, suturar da za ta rarrabe su an sifati nisa'il jahiliya, daga sifofin matan jahiliya. Imamu Ɗabari rahimahullahu ya roto daga Ibnu Abbas game da wannan aya, ya ce amara Allahu nisa almu'minina, Allah ya hori matan muminai, iza kharajna, in sun hita, min buyutihinna fi hajatin, to an yugaddina wujuhahunna min fawqi ru'usihinna, su yi ƙoƙari har huskar su lulluɓe. Nan malamai suka ce matukan mace tana mai kyau, to rihe huskar ta tahi alkhairi gare ta, don ita ce mabuɗar fitina. Sannan min fawqi ru'usihinna bil jalbab wa yubdina ayna, su dan bayyanar da wasu idanu haka, amma dai gan mata saki huska in tana da kyau. An yarda da cewa mace duk jikinta al'aura ne banda huska da tawuna, to amma akwai sadda huskar ta rihe ta tahi. Malamai sun ce in dai tsoron Allah ya yi rauni ga maza, ana iya ɗaga huska a kalli huskan matan mutane. To ga wannan lokaci duk mace wadda take tana da kyau, to ta rufe huskarta. Ina ji an kusa kai wannan lokaci ko da aka kallon huskan mata. Su a da saboda tsoron Allah mace ta bi hanya ba wanda zai kalle ta, don fitina ma ce da ya gani sai ya juya haka. To amma yanzu ana iya kallon mata. To ke hito cikin jama'a ke ga akwai matsala kenan ne. Yace to amara Allahu nisa al-mu'min, Allah ya hore su bil jalabibi din kenan ne. Yace shi wannan sutura wadda subhanahu wa ta'ala ya nemi mata su sa, kariya ce wadda take ba karama ba. Yace abu dai na farko, shi hijabi yasunu lil mar'ati karamata. Yan uwa, hijabi na tsare ma mace karamata. Duk mace ta sa hijabi to ta tsare mutuncinta. Sannan ko kun san duk kafiri bai son hijabi, duk munafiki mazinaci bai son hijabi. Saboda to shi mazinaci mace tarihi jikinta bai ga huskarta ba, bai ga kaririyar jikinta ba, to me ya rage? Duk munafiki, ba yahude da ba nasare, duk ba su son hijabi. Shi yasa ka ji wai ƙungiyar CAN ita za ta yi suka, an ce mata sojoji su sa lullubi. Ban san abin da CAN take nihi ba. Su tsirara suka so a hito kenan ne. Kuma musulmi wani an ka ce za su sa, to amma su ai ba ruwansu, yan ƙiri faɗa ne, ko ba abu bai shahe su ba shikenan. Wai sai sun gwada dai duk abin da Allah ya ce sai su gwada suna ƙiyayya. Ya mai addini zai yarda da tsiraici? Kuma wanda ka addini samawi zai yarda da tsiraici? Ya ce sannan na biyu, ya hafazu alaiha afafaha, sa hijabi ya tsare mata kamun kai ɗinta. Sannan wa yahmiha minan nazaratil jariha, yana kare ta daga kallo mai mikantarwa, don ba su ga abin da za su kalla ba, shikenan tarihi jikin gaba ɗaya. Sannan wal kalimatin lazi'a, hijabi na tsare mace daga kalmomi masu suka. Wan nawayal khabisa, hijabi na tsare mace daga mummunan manuwa. Ya hange ta yana da mummunan manuwa, to bai iya kallon komai nata. Li'alla ta ta'arrala lil azal fusaq, don gada ta gilmama cutar fasikai. Shi yasa Malam Abdullahi Gwandu, Allah ji kanshi, ya ce wa allim nisa'an satrahunna bi an tura ala gairi wajhin wal akuful qawasi. Kai ka sanar da malam, ka sanar da mata su zan rihe jikinsu in za su hita. Ba abin da aka so su bayyana banda huska da waɗanga tahuna busassu, waɗanga ko tahuna banda bayan nan ne, banda bayan ƙafa. Watan bayan ƙafa can Allah ya ce waliyudinina bi jalabi, can ya ce bayan ya ce su kusantar da jalabibihinna, can ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna. In sun sa babbar taguwa to su ɗauko himar wanda zai sauka, wanda in tana tahiya ba a ganin motsi na komi nata. Zalika adna an yu'rafna Fala yuzaina bi ta'arul lahali zanni annahunna ima'u. Ya taɓa faruwa, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wata mace tana tsaye baina alajin, tsakanin ƙatti, tana tsaye tsakanin ƙatti fi suqil Madina, a cikin kasuwan Madina. Darabaha, sai Sayyidina Umar ya sa bulala ya buge ta. Fashakat ila Rasulillah, ita ko ta kai ƙara ga manzon Allah. Kun jiya, Sayyidina Umar ya yi mata hukunci, 'yar uwar shi ce. Kaga wannan wani darasi da za a ɗauka, kowa kake ana iya kai ƙararka, kuma gakka ce ya ta na ƙasa gare ni zai kai ƙara ta. A'a, headmaster na makaranta kake, malamin makaranta kake, ana iya kai ƙararka ga headmaster. Kada kai malami a kai ƙararka ga headmaster, ka yi ma wani ɗalibi hukunci ka ce to ba shi ko sai na lunka, a to baka zama mutumin ƙwarai ba kenan ne. Shi ma headmaster ana kai ƙarar shi, principal ma ana kai ƙarar shi, kowa ana iya ƙarar shi, duk wanda ya wuce wuri ana iya ƙarar shi. To ita wagga mata sai ta kai ƙara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba Umar, ma hamalaka ala jildi ibnati amatika, me ya ɗauke ka kai ma wagga ɓoye Allah buloli yaka? Sai ce an kartuha islam ara alaiha jilbaba, bata sa lullubi ba, ni ko sai ni inkari, ta zo ta yi tsaye cikin maza babu lullubi, shi yasa ne. Annabi ya ce yayi, babu wani abu, shikenan ne. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah ya zamo mai gafara ga abin da ya shuɗe kuma ya zamo mai rahama. Akwai saƙonni. To Allah ya mana muwafaka, Allah ka gafarta mana, kai mana rahama. Mun dai ji kenan hijabi umarni ne na Allah, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ƴan uwa mata, ku sa lullubi. In kice ke girma da sa lullubi, ke waye zaki mutu. Akwai wani lullubi na nan Najeriya ki, wani hijabi na nan Najeriya ki, ko huska ba a za a naɗe ki cikin kabari a jewa, shikenan magana ta kare. Na'am.
Masha Allah, Allah ya saka malamai da alkhairi. A wannan rana ta 1 ga watan Ramadana na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi kamar haka. Alhaji Aminu Adamu dan kwangila magayakin Gusau ya aiko da Alkur'ani mai girma guda 10, ina neman addu'a ga iyayensa dukkanin kafatanin zuri'a su, Allah kuma ya biya mashi buƙatar su, ya biya mana baki ɗaya.
To amin.
Haka ma wata bayar Allah ta aiko da kuɗi ₦200, a yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya ya kuma ya shirya ta shiri na addinin musulunci. Sai tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah gafarta malam. Shin malam, shin ko yana halatta a lokacin da mutum yake karatun Alkur'ani sai ya ji ayin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, shin ya zai ci gaba da karatun sa ne ko ya tsaya?
Yana karatu Alkur'ani sai aka yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, yana iya tsayawa sai ya yi salatin, ba layi ba ne.
Masha Allah. Wannan ya ce Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara malam lafiya da amincin Allah kuma ya ƙara tabbata ga malam da mu baki ɗaya. Don Allah malam ka ƙara faɗakar da uwayen yara dangane da tabi'a ta 'ya'yansu, musamman ma tarbiyya ta ita, wato tarbiyyar ɗiya mata, domin wallahi ya ce yanzu babu tarbiyya musamman ga 'ya'yanmu mata. Ya ce a wannan lokaci zinace-zinace ya yawa a cikin al'umma.
To wannan abu kan tsakani da Allah abubuwa haka suke a halin yanzu. Ba mai wani magana ba yanzu, mafi yawa yanzu bi auren zaka gani cikin satin nan da ya shuɗe mutum biyar ni zauna da su, amma dukkansu waɗanda suka bi auren duk su yi masu cikan na abubuwan, sai ka ji abubuwa na tashin hankali. Zinace-zinace sun yawa yanzu. Uwaye babu damuwarsu, sun bayyana yaran suna ta zina, abubuwa suna ta masha, ba a sa ido ba. Sannan 'yan matan ga uwaye sun sake su, mas'uliyar da Allah ya ɗora ma uwaye game da 'ya'yansu mata mafi yawa ba su ruwansu. Ranar biki sun sake su sai inda sun ga tafi, yarinya za ta hita ba a sannan yaudara ta yawa cikin gida ma banna, don cikin matsalar da muka samu shi cikin gida, wanda ya amince ma ne ɗan ɗan yashi ya bari cikin gida ɗiyar shi uku ya yi ma ciki, to bashin su ne cin amana ta cikin gida. To ko cikin gida sai an yi hattara, an rarraba tsakanin maza da mata, sai an yi hattara, sai an yi taka tsantsan. Al'amura sun zo sun lalace. Wajibi ne a tashi tsaye a yi ta wa'azi, a yi ta addu'o'i, kuma a yi aiki. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ga waɗannan littafai nan na kawo yana ga wato ga littafai nan na kawo kafi ga mahaifansa.
To Allah ya karɓa na.
To sai a hada sai a yi addu'a.
To alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah karɓan masu sadakoki da waɗanda suka yi ga iyayensu, su kuma Allah ya ba su ‘'ya'yan da za su yi kula da su, su yi masu sadaka mai gudana. Allah ka biya mana bukatoci. Akwai wasu marigayenmu muna yi masu addu'a. Akwai Malam Idris Shagirawa, mai wa'azi tsawon shekara da shekaru, mutumin da ya yi ƙoƙari wajen yaɗa kalma Allah, wajen yaɗa sunna a ƙasar su har zuwa ko ina, ya daɗe yana gwagwarmaya. To yau Allah ya mashi rasuwa, nan masallaci aka yi mashi sallah. Allah ji kan Malam Idris Shagirawa. Akwai Malam Ismailu, makwabcin su Malam Muktar Ismailu ko Malam Ismailu Abubakar Alhazzawi, wanda ya rasu cikin wannan sati. To muna roƙo ga Allah ya gafarta mashi. Akwai wani ɗan uwa na mai martaba Sarkin Ɗan Sado wanda ya rasu sati wanda ya shuɗe. To duka su dai muna yi masu addu'a, Allah gafarta musu, ya gafarta ba marigayenmu maza da mata, ya biya mana bukatocinmu na duniya da lahira. Allah ka karɓar mana azuminmu da ibadodinmu, ka sa mu cikin bayanka da za ka gafarta ma cikin wannan wata, ya rabbal alamina. Sauran yan uwa da suka nemi addu'o'i da namu da nasu, Allah ka biya mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Da haka ne muka kawo ƙarshen tafsirin na wannan rana na 1 ga watan.